Sai ya ga ga Ausu ga Hazratu sun zauna suna fira suna raha. Iko Allah, yau tarihin da zamu gani a duniya kenan, Ausu da Hazratu da suka zama abu ɗaya. Ai ko sai ya ga yadda zai. Yana tare da wani yaron shi, sai ya ce ma yaron, "Je ka sami waɗancan ka gaishe su, ka ce iko Allah, yau kuna haka, yanzu har kuma su yau mu bu'asa, kun manta yau mu bu'asa?" Ranar da suka yi yaƙi na ƙarshen kenan, wato da suka shi yau bu'asa ne, wato sun halaka juna, sun ɓata dukiyar juna, wanda ko ba a raba su ba wanda zai sake iya faɗa da wani a cikin su, sun kai juna iyaka. To shi kenan, da yaron ya zo ya faɗi abin da wancan bai Yahudan ya ce a gaya musu, shi mutumin Makka ne. Kawai yanzu har kun manta yau mu bu'asa, za ku koma kafirci ne? Wa kaifa takfuruna, za ku koma kafirci ne? Wata biyu yanzu ku ne za ku kafirci, wa antum tutla alaikum ayatullah, ana karanta muku ayoyin Allah, ana wa'azi kai, bayan ayoyin Allah ga ƙurewa Allah ya mutu da duk wanda ya riƙe littafin Allah, shine addinin musulunci. Kai, an gane ko? Faqad hudiya, an ya samu shirya, an shirya da shi ila tariqi, zuwa hanya wanda yake mustaqimin, madaidaici. Kaga anan ya isa wa'azi ko? An tuna musu ga wa'azi ana yi, ga kuma manzo Allah a cikin ku, menene ya kawo dawo da yaki? Tsohon magana an manta da shi. Sai shi ya ayyuhal ladzina amanu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Na'am.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. A can aka ce ya ayyuhal ladzina amanu in tu'u fariqan min allazina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin ko wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatu llahi wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Nan ya ayyuhal ladzina amanu, wannan ana magana da Ausu da Hazraju ne, amma ya haɗa dukkan mu'minai, cewa kada kai mumini kai sakaci kana sauraron wani mutum yana maka wani wa'azin da ba kiran Allah ba ne, har ya raba ka da addinin Allah, ya raba ka da aqidarka. Kada kai sakaci da wannan. Sai anan Allah kuma yanzu ya sake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, ittaqullah, ku ji tsoron Allah haqqa tuqati, iyakar iyakar tsoron Allah ku kore. Malamai suka ce wannan ana magana da annabawa ne, ba wanda zai iya tsoron Allah haqqa tuqati sai annabawan Allah, sai wanda suke tare da annabawan Allah, sai wanda suka bi wato sawunsu, su ne waliyai ke tsoron Allah da an yi da'a a bi Allah fala yusa, kada a saba masa. Wani shikara a wanda ma Allah fala yufara, kada a kafirce masa. Wani sukara duk don a dinga ambaton Allah fala yusa sanukurka fala kansa, a riƙa ambaton Allah, kada a manta da Allah. Sa malamai salihan bayan Allah wasu ba sa so a ce wai maulidi tunawa da manzon Allah ko kuma tunawa da Allah kada su ki a murna ka samu manzon Allah kawai. Da ka manta da annabi ne? Da yaushe aka baka dama? Ba a cikin sallah asuba ba, baka ji kiran sallah ba, baka tuna suna annabi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi ba, ka ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu baka tayya ba, assalamu alaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi ta'ala. Da yaushe ka manta da annabi? Daga azhar zuwa asar, ko daga asar zuwa magriba, ko magriba zuwa isha? Babu mantawa. Yawwa, a ambaci Allah kada a manta shi. Fa qulu, ku ce ya rasulullahi wa man yuqabbu faqalu, da wanda Allah ya karanta wannan aya, sahabbai suka ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah haqqa tuqati, matuƙar tsoron Allah. Sai sahabbai suka ce ya rasulullahi wa man yuqawwi ala hada, wa zai iya wannan ji tsoron Allah? Aka sha aya da kauli Allah ya kawo ta aya wacce take cikin Suratut Taghabun, shine ya ayyuhal ladina amanu.